بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan 'yar faɗakarwa da muke dangane da wannan wata mai alfarma, wato watan azumin Ramadan. Yanzu muna dab da shiga goman ƙarshe ko mun shiga goman ƙarshe. Mai ya kamata musulmi ya siffanti da shi a cikin wannan goma ta ƙarshe? Musulmi yana da kyau a wannan goma ta ƙarshe ya yi abubuwa guda biyu. Ɓangare na farko shine kiyayewa daga yin dukkan abin da zai ɓata masa azuminsa ko zai zubar mishi da mutuncin shi. Na biyu shine aikata duk wani abu da zai kusanta shi ga Allah ya kuma inganta masa ibadarsa ta azumi. Daga cikin ɓangare na farko shine barin dukkan abin da yake saɓan Allah ne a lokacin azumi, musamman da rana. Lallai idan azumin ka ya rauni, dukkan wata ibada da za ka yi da sunan azumi za ta iya zama mai rauni ko lalatacciya. Ingancin azuminka yana da alaƙa ta kurkusa da dukkan karɓuwar duk wani aiki da za ka yi. Misali, yawaita zantuka na banza, yin ƙarya, kalle-kalle na abubuwan da ba zai amfane ka ba, gulma, sharri, cutar da wani musulmi ko tauye haƙƙinsa, yi masa rashin imani ko gana masa azaba ta damar da Allah ya baka. Ma'ana yin amfani da damar kasuwanci ko wani aikin gwamnati ko zamanki matar gida ko zamanka mai gida, ka cizguna waɗanda suke ƙarƙashinka, lallai zai zaizaye, zai raunana maka azumi, wanda hakan zai shafi duk wani nau'in ibada da za ka yi. Shi yasa kira na farko shine ka kiyaye ga barin dukkan abin da Allah baya so da kuma dukkan abin da zai zama cutarwa ne ga ɗan uwanka musulmi. Muna yawaita yin ibadoji amma muna zuba su a kwando. Shi yasa ake cewa za mu zo, ma'aiki ya tambayi wani ya ce shin kun san, ya tambayi sahabbai ya ce shin kun san wane ne marar rabo? Suka ce marar dinare, marar dirham. Ya ce a'a, wanda zai je lahira da bauta, ya yi ibadu kala kala ga lada, amma ya zagi wani, ya ɓata wani, ya cutar da wani, ya yi kaza, ya yi kaza. Lallai wannan shine ɓangare na farko. Sannan ɓangare na biyu dangane da ibada, akwai yawaita karatun Alƙur'ani. Wajibi ne ga musulmi ya yawaita karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata, musamman wannan goman ƙarshe. Goman ƙarshe ta shahara ne da zama goman ƙarshe saboda Ƙur'ani da aka saukar da ita, aka saukar da shi a wannan goma wanda akwai daren Lailatul Qadr a ciki. Yawaita karatun Alƙur'ani musamman da daddare, musamman da daddare. Na biyu, yawaita roƙon Allah. Shi roƙon Allah ibada ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da a yi shi, har ya ce waɗanda suke girman kai ga barin bauta mun za su shiga wuta. Lallai ibada ne mu roƙi Allah akan dukkan damuwar da ta damun mu, sannan kuma mu yi addu'a shamila wanda Allah ya fi mu sanin buƙatunmu. Ita ce kamar Rabbana, kamar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sannan abu nan uku, neman gafarar Allah. Mu yawaita istighfari. Wani abin burgewa a harkar Allah shine yawaita istighfari da yawaita salatin annabi yana sa Allah ya gafarta maka zunuban da ma waɗanda baka san da su ba ma, sannan ya yaye maka matsala wacce ka sani da wacce baka sani ba, ya buɗe maka ƙofofin arziki wanda baka roƙe shi ba. Mu yawaita neman taimakon Allah, mu yawaita neman gafarar Allah da wai yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Na biyar, ittikafi. Lallai wanda ya sami iko, mace ko namiji, ya ittikafi ko da kwana kwana ɗaya ne ko biyu, bisa sharaɗin ba zai yi wani abu da zai cutar da waninsa ba. Misali, kana sana'a ta ɗinki, ka karɓi ɗinkunan mutane ka shiga ittikafi. In mata aure ce ke, mijinki da 'ya'yanki sun dogara a kanki, ki tafi ittikafi. Ba ittikafi kika tafi ba, wannan haƙƙinsu zai zo ya je ya lalata miki, ba ma iya ittikafin ba, har ibadun da kika yi na baya. Kai namiji ne, sai ka fita kake samo abinci, ka tozarta haƙƙin iyalanka ka tafi ittikafi, wannan kuskure ne. Amma duk wanda ya yi tanadi Kuma zai iya ya yi ƙoƙari ya itikafi, Annabi ya yi. Amma abin lura shine ma'aiki ya yi itikafi a masallacinsa, kuma babu ruwayar da ta zo cewar a Madina an daina kasuwanci. Wasu sun tafi kasuwa, wasu sun tafi gurin wasu ayyuka, wasu matan sun zauna a gida suna kai wa mazajensu abinci. Wannan shine abu na gaba. Abu na gaba na shida shine sallar dare. Sallar dare ba wata muhimmiyar ibada ce wanda babu mai yin ta ba sai wani keɓantacce. A'a, asararre ne yake kautar da kai ga barin yin sallar dare, musamman a wannan wata na Ramadan. Allah ya tabbata yakan sauko bisa saukowar da ta cancance shi, ya tambaya ce akwai mai neman gafara in gafarta mar, shin akwai mai wata buƙata in biya mishi, musamman a silisin ƙarshe na dare. Lallai ka dage kai sallar dare, ki dage ‘yar uwa, kada wahalar girki da ɗawainiyar gida ta fusata ki ta hana ki tashi ki ko da raka'a biyu ne da daddare. Lallai wannan asara ce ba ƙanƙanuwa ba. Sannan abu na bakwai, saka wanda yake ƙarƙashin ka ya bauta wa Allah. Da yawa muna bauta wa Allah muna tuya mu mance da albasa, sai mu bauta wa Allah mu mance da iyalanmu. Lallai da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan allazina yazkuruna Allah, masu yawan masu ambatan Allah, wanda ya ce azzakirina Allah kasiran wa zakirat, masu ambatan Allah da yawa da maza da mata. Ya ba da misali yake cewa duk wacce ta tashi mijinta da daddare har ya ƙi tashi, ko ta lallaɓa shi ko ta shafa mishi ruwa a fuska ya tashi, suka yi sallah raka'a biyu, ko shi mijin ya tashi matar, to lallai za a rubuta su a cikin masu ambatan Allah masu yawa, wanda Allah zai ce suna cikin zakirin Allah kasira. To wannan ma yana da 'ya'ya da duk wanda yake ƙarƙashin ikonka. Kada ki tashi da daddare sallah ki ke kaɗai, ki tashi wani ko da ƙaƙa ne ku yi ko mai ƙanƙantarta, sannan da lazimtarta. Wanda zai iya kuma ana so ya yawaita tsayuwa a sallar dare, ko da baka haddace wani abu na Ƙur'ani da zai baka tsawon sallar ba, kai ta maimaita abin da ka haddace ɗin. Wannan shine abin da ake so. Sannan ɓangare na ƙarshe shine kyautatawa ga mutane. Lallai kyautatawa ga mutane ta'adalu tana daidai in ba ta kankin kan da kuma yi wa Allah ibada ba. To ana so a wannan goman ƙarshe mu yawaita bayarwa, ko da sadaka ce ta ruwa, musamman zafin nan da ake, ka samar da ruwan sanyi komai ƙanƙantarsa ga wanda ya azumi. Mu yi wannan. Sannan samar da iftar, abincin buɗe baki, ko da dabino ne, ko da ga iyalanka ne, in iya haka za ka yi. Amma dai Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizqan falyunfiq mimma atahu Allah. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda kuma ba a bashi wadata ba to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ma'aiki ya ce ku tseratar da kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Lallai mu ga muna ba wani abu na iftar. Sannan yi wa ido ɗawuriya. Dole a lokutanka na kasuwa ne ko na me, a wannan goman ƙarshe ka ware wa Allah gwargwadon lokacin da za ka iya ware masa domin menene? Domin munajati da Allah. Lallai kada ka yadda cewar neman kuɗi kake kuma kai sana'a kake. A'a, lallai kai. Sannan abu na gaba wanda za mu tsaya a kai shine lallai ka samu nafilfili da za ka yi a wannan kwanaki. Kada ka yadda ka taƙaita kanka daga sallolin farilla su kaɗai, ko kuma salloli da ake yi na asham ko na tahajjud wanda ake a waje. A'a, ka samu lokacin da za ka dinga yin wasu salloli wanda kai kaɗai ka san kana yin su kai da mahaliccinka. Mata, wannan cikakkiyar dama ce a gurinku. Kada ku ɗauka an bar ku a baya. Aiki da kuke yi a gidaddajinku na inganta ko kuma sarrafa abubuwan da mai gidanku ya kawo domin a ci na buɗe baki yana da lada mai yawan gaske, yana da lada mai tasiri ƙwarai da gaske. Ku yi shi kuna ihtisaban, ki daina yi kina mita, ki daina kina damuwa da tashin hankali, ki yi shi da nishaɗi da neman lada a gurin Allah. Lallai Allah zai kalle shi kuma zai baki lada. In bai kai kwatankwacin wanda ya kawo abincin aka girka ba, zai kai lada wanda Allah zai gamsar da ke cewar kin masa bauta kuma shi karimi ne ya baki lada. Kada mu ɗauka cewar akwai wani abu da zai iya shiga tsakaninmu da Allah. Kina girki, kina azkar.
Kina girki kina salatin Annabi, kina girki kin kunna Alƙur'ani kina saurara, kina girki kina yin istighfari. Kada ki zauna harshen ki ya bushe, ‘yar uwa mai albarka, daga yawan ambaton Allah. Duk da wasu malaman suna zaƙewa gurin ba wa mata dama su ɗauki dukiyar iyayen mazajensu su yi tasarrafi da shi, wannan abin ganganci ne. Sanda ya kama ki, mutuncinki ya zube, amana ta fita daga tsakaninku, mai wannan fatawar ba zai iya zuwa ya wanke ki ba. Ki dabarar da mijinki za ki wani abu wanda ba zai ga cutarwa ba ne, ku dinga yin alheri a cikin ɗan abin da kuke samu. In ma a naku ne da kuke ci, za ku iya ɗan ragewa ku ba wani, ke ma ki. Ma'aiki ya ce ya ga mata da yawa a wuta, ya ce musu to ku yawaita yin sadaka. Lallai sadaka tana yaye masifa, tana amintar da mutum, tana canja mutum mummunan makoma zuwa ga kyakkyawan makoma. Allah muke roƙo ya datar da mu.
الرحمن الرحيم.
‘Yan uwanku.